Allah yana cewa inna shirka la zulmun azim. Lallai fa ita shirka zalunci ne mai girma. Shirka zalunci ne mai girma. Allah ya tsare mu. A cikin suratul Ma'ida Allah maɗaukaki yana cewa innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar. Allah yana cewa ku sani duk wanda ya aikata shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala, to lallai ne tabbas Allah ya haramta masa shiga aljanna. Babu shi babu shiga aljanna. Wa ma'awahu nar, shi makomarsa za ta zama gidan wuta ne. Wa ma lizalimina min ansar. Wanda ya cuci kansa ya aikata shirka, babu mai cetonsa a ran tashin alkiyama. Duk ceton da za a yi ran tashin alkiyama, to ba za a yi wa wanda ya yi shirka ba. Duk ceton da za a yi a wani ranar, ana ceton kowa amma banda wanda ya aikata shirka. Yan uwa masu girma, shirka ana gafarta ta idan mutum ya tuba ya daina aikata ta kafin ya mutu. Amma idan mutum ya mutu yana aikata shirka, a same shi yana shirka kuma ya mutu a cikin shirkan nan, to lallai tashin hankali ya same shi, domin ya shiga cikin azabar Allah kenan har abada. Allah Maɗaukaki kare mu. Don wannan mutum idan ya shiga wuta ba zai taɓa fita ba. Amma duk wani laifi da ka sani, idan ka ɗauke ita shirka ɗin, duk wani laifi ana iya shiga gidan wuta kuma wata rana a fita. Duk wani laifi bayan shirka da musulmi ya aikata shi ta kai shi gidan wuta, ba zai dawwama a gidan wuta ba. Amma in dai laifin na shirka ne da ya mutu yana aikatawa, in ya shiga wuta ba zai fita ba. Shi sa Allah ke bara subhanahu ta'ala a cikin suratul Baqara aya ta 284 ya ce gafiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u. Allah yana gafarta ma wanda ya ga dama duk da laifin da ya yi. Allah ya yafi masa laifin ya gafarta mishi. Wani kuma Allah sai ya masa azaba na gwargwadon laifin da ya aikata, sannan Allah ya yafe masa. Yan uwa masu girma, domin duk wani mutum da ya rayu a bayan ƙasa yana mutuwa da zunubi. Babu mahalukin da zai duniya ya sha iska duniya ko ta minti ɗaya ce, to sai ya aikata, sai an yi tsammanin yana da zunubi. Shi sa idan musulmi ya mutu ake masa addu'o'i kala-kala ga sunan, a masa sallar gawa, daga sanarwa ma tukunna cewa wane ya rasu, sai a ce jama'a ku sai Allah ya gafarta mishi. Kun ga fara samun addu'a tun daga nan kenan. Don mutumin da ya mutu ka ji labari, farkon abin da zaka ce shine Allah ya gafarta mishi, ko cikin abin da zaka ce Allah ya gafarta mishi. Me yasa kake sai Allah ya gafarta mishi? Don ka san koyaya dai ya saba ma Allah, ya saba ma Allah. Idan aka kintsa shi za a kai shi kabari, za a masa addu'a, a masa sallar gawa, a nema masa gafara. Abin da ake faɗa sallar gawa kenan ai. Allah ya gafarta mishi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya kankare masa kurakuran shi, a tsaya a kan shi, Ana roƙa masa gafara. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya mutu aka samu mutum 40 waɗanda ba sa shirka suka roƙa masa gafara, Allah zai karɓa, Allah zai karɓa. Hatta yaro jariri idan ya mutu sai an masa addu'a. Wata rana yaro ƙarami ya rasu, bai kai shekara 2 ba, sai da Aisha radiyallahu anha tana cewa shi wannan yaro ya huta, ya zo duniya bai ɗauki alhakin kowa ba, kuma ya koma ga Allah. Manzo Allah sama ya ce masa, ki Aisha, ku masa addu'a, ku masa addu'a. Kaga kenan shi ko jariri ne sai an masa addu'a. Ba wani mahalukin da aka ce idan ya mutu ya mutu babu laifi, babu shi. Duk ɗan adam idan ya mutu ana sa ran yana da laifi, ko da ba za a iya nunawa a ce ga laifinsa ba. Tsakaninsa da Allah a dinga jin tsammanin yana da laifi. Wannan tsammanin da za a yi shi ne ya ba da ƙarfin gwiwar a masa addu'a, a masa addu'a. Ko su annabawan Allah, Allah maɗaukaki ya kare su daga aikata laifi, kuma ya gafarta musu zunubansu, ya gafarta musu zunubansu. To shi sa su ba a musu addu'a ta neman gafara. Duk inda annabin Allah yake ba a masa addu'a ta neman gafara, domin duk annabin Allah da aka Allah ɗauki rayuwar shi, wannan shi garanti ne ya mutu da imani, Allah ya kare shi. To haka duk mutumin da ya mutu ko an ja cika da kalmar shahada, alama ce shi ɗan aljanna ne, za a roƙa masa gafara, za a roƙa masa gafara. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya gafarta ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama laifin da ya aikata a yanzu da laifin da zai aikata a gaba, Allah ya gafarta mishi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka tambayi duniya gaba ɗaya wani laifi ne wanda annabi ya aikata, akwai shi? Kai baka san shi, babu shi. Baka san laifin da ya aikata a baya ko a gaba ba, amma kaga Allah ya ce ya gafarta mishi. Allah madaukake na cewa inna fatahana laka fathan mubina, mun yi maka buɗi buɗi a fili, garin Makka ta dawo hannunku, an ci Makka da yaƙi. Makkan da aka kori annabi Muhammad sallallahu wasallama daga garin, aka kori mummunai suka fita ba tare da komai ba, suka fita a ɓoye. To yau Allah ya mallaka manzo Allah sama Makka. Allah ya ce an da masa da garin Makka a hannunsa, ba maganan fita a ɓoye, ba maganan a fita ba da komai ba. Yau Makka ta kuce ko musulmai. Makka da ake sallah ana ɓoye murya, to yau Makka za a kira sallah a daga murya. Saboda haka Allah ya ma annabi sun sama budi wato mabayyani. Sai ya ce me liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. An maka wannan buɗi ne, nasaran da ka samu na jagorantar mutane a buɗe garin Makka ba ƙaramin aiki kai wa addinin musulunci ba. Saboda haka ladan da ka samu a buɗe Makka, matsayin da ka samu a gurin Allah, Allah ya baka wannan nasara ne domin ya gafarta maka zunubanka waɗanda suka gabata da waɗanda ma za ka yi su nan gaba. Ashe Allah yana ba mutum dama Ya aikata wani gagarumin aikin da zai kankare mazunuban shi gaba ɗaya. Usman bin Affan radiyallahu anhu, khalifar Annabi sallallahu alaihi wasallama na uku, ya yi gagarumar sadaka, ya sadaukar da dukiya mai yawa ga addinin Musulunci a lokacin da ake buƙata. Allah ya aiko mala'ika Jibril alaihi salam, ya ce zo ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Annabi Muhammad sallallahu ya gaya ma Uthman, ya ce ma dar Uthmanu ma fa'ala ba'da al-yawm. Allah ya ce a gaya maka ya Uthman, duk laifin da kai ma Allah daga yau har ka mutu Allah ba zai duba shi ba saboda wannan aiki da kai. Ashe dan Allah na sai ma wata gagarumin gafara, sai baka dama ka yi wani aiki, gagarumin aiki. Me za ka ce ga mutumin da ya sayi coci ya mai da shi masallaci? Gagarumin aiki ne ko ƙarami? Hanan saboda haka ka dinka lalabin wani gagarumin aiki za ka yi wanda yake tunanin da wannan Allah zai maka gagarumin gafara. Ka samu wata masifa mai ƙarfi da ta shama musulmai kai, ko da ta shama wani dangi kai, ko da ta shama wani mutum kai, ka warware masa ita. Mutum ne bai da lafiya, an kai shi asibiti, ba halin kuɗin operation, ba halin waye, ana neman maƙudan kuɗi. Aka tuntuɓe ka, aka ce nawa ne kuɗin aikin gaba ɗaya? Aka ce miliyan 3. Ka ce gashi. Liyaghfira laka Allahu ma ta'akhkhara ma taqaddama min dhanbika. Kaga ko ba komai ka samu liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika, ko zunubin da Allah zai gafarta maka a sakamakon wannan aikin, ai ba ƙarami ba ne. Shi sa ake son kai murna duk sanda ka samu dama kai wani gagarumin aiki da musulmi za su ce tabbi jam, da musulmi za su ce wane mutum, da musulmi za su ce turka shi. Da Allah ba mu ikon yi. Saboda haka buɗe garin Makka, ɗakin Allah, ana shirka, an zuba masa gumaka, a ce kai ka jagoranci mutane aka zo aka cire gumaka, Makka ta dawo, aka dama Allah da ɗakinsa, ai ba ƙaramin aiki ba ne, ba ƙaramin aiki ba ne. Kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Abdulmuttalib, lokacin zamaninsa aka zo za a rushe ɗakin Kaba, ya ce ba da ƙarfin da zan kare ɗakin Kaba. Ya gaya ma jama'an gari, shine kuma sarki, ya ce mu tattara mu fita mu je mu gaya ma mai ɗakin an zo za a rushe ɗakinsa, ko yan demolition sun zo, saboda haka mai shi za mu gaya ba mu da ƙarfi. Masu rushe ɗakin Kaba suka ce aka yi kuka gudu ba ku ɗauko makamai ba? Suka ce a'a, ba za mu iya da ku ba. Amma wanda mutane akwai sakarkaru. Ce a ba sakarkaru ba ne, mai ɗakin zai kare kayan shi. Na ka suka ta bayan gari suka ce to Allah, an zo rushe ɗakinka, mu ba mu da ƙarfi, ka kare kayanka. Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil. Saboda haka ɗakin Allah da ake masa wannan, aka zo aka ce kai jagora, daga wannan ran har tashin alkiyama ɗakin Allah ya dawo, ba ƙaramin gagarumin aiki ba ne. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka. Abu na biyu, Allah zai cika masa ni'ima, ni'imarsa a gare ka. Duk wata ni'ima da Allah yake wa ɗan adam ya yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na uku, wa yansuraka Allahu nasran aziza. Kuma daga wannan yaƙin to Allah ya dinga baka nasara kenan, nasara, nasara, nasara kan nasara. Muminai suka yi ma Annabi su sama murna.
Akan wannan gafara da Allah ya masa da waɗannan darajoji, suka ce kai kan ka haye saura kuma mu. Sai Allah ya ce huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minina. Su ma mu'minai suna da nasu ai. Allah ya sanya musu nutsuwa na yin abin da Allah yake so, ya sanya musu nutsuwa na juriya akan yin abin da Allah yake so, ya sanya musu nutsuwa na rashin jin tsoron makiya Allah. Sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ba taɓa samun mutane irin sahabbai ba, ba taɓa samun mutane irin su ba. An taɓa turo masa na Umar ana wa yaƙi, aka ce an kashe mutane da yawa, ana buƙatar ƙarin sojoji. Soja nawa ke buƙata? Aka ce soja 1000. Sai tura mutum ɗaya, Alƙaƙa min Amr. Sai ga mutum ɗaya ya taho. An ce na sojojin? An ce soja 1000. Ya ce ai ni aka turo, kuma ya aikin soja 1000n. Mutum ɗaya, sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga Allah sanya musu nutsuwa don su masu dace. Yace fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma imanihim, don su dinga ƙara samun imani, kullum yana ƙaruwa. Ba ƙaramin alkhairi bana ce kullum imanin ƙaruwa yake ba raguwa yake ba. Yanzu ka ga mun da muke tsallen baɗaki ai ko wataran imaninka farashin sa ya hau, wataran kuma me ya sauka, wataran sai ka ji ka dan wani ƙaramin shedani shedani ko wataran kuma sai ka ji ka dan wani ƙaramin sahabi sahabi. Ba haka rayuwar take ba? Haka ake rayuwar. To su sahabbai sun riga sun taka tsiya ɗin shedan baya samun nasara a kansu ta inda zai kai musu ya abun nan ɗinsu. Ina sai na Umar, mai manzan Allah sai ce masa shedan yana jin tsoronka. Annabi yake ga masa na Umar, ya ce in ka taho shedan ya taho, sakin hanya yake yi kar ya haɗu da kai. Sahabatu Rasulullah. A ƙarshe sai Allah ya ce liyudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin. Allah ba ku wannan kariya ne domin ku samu damar shiga aljanna, mazanku da matanku. Allah samu na cikin su. Sai ce tajri min tahtihal anharu, ita aljannar tana da koramai masu gudana a ƙarƙashinta. Sai ce khalidina fiha. Nema ta uku da ya masahabbai da muminai, sai ce za su dawwama a gidan aljanna. Na huɗu sai ce wa yukaffiru anhum sayyi'atihim, domin ya kankare musu zunubansu. Wa kana inda Allahi fawzan azima. Wannan kuma a gurin Allah babban rabo ne, babban rabo ne Allah ya tsare maka imaninka, ka mutu da imani, ba sabon Allah, ballantana shirka. To ba ƙaramin taimako ne ka samu daga Allah ba. ‘Yan uwa masu girma, Allah yana gafarta duk wani laifi da aka aikata idan ba shirka ba. Allah maɗaukaki ya gaya mana cewa ba za mu zama daidai wa daidai a wajen imani ba. Akwai musulmin da duk yanda za ka yi ba zai iya daina sabon Allah ba, sai ya saba ma Allah. Akwai musulmin da yake bai da ƙarfin imani, ko an shekara ana ce abu kaza ba kyau, shi kuma bai shekara yana aikatawa. Yau galibi ba haka rayuwar take ba. Abin da kake yi ka san ba kyau, wani sabo da kake yi, ko wani zalunci da kake yi, ko wani cin mutunci da kake yi, ka san ba kyau, amma ka kasa dainawa. Sai dai ka yi kuka kuma ka sake koma ka yi, ka yi istighfari ka sake koma kuma ka yi. Ƙarfin imaninka bai kai ya kare ka daga wannan sabon Allah ba. Kamar waɗancan sahabbai da muka yi bayani a baya, in sun bar laifi sun bar shi kenan. To mu yau in mun bar laifi mun bar shi kenan, ai da duniya ta yi kyau ko? Saboda haka wannan tsallen baɗaken haka za a yi ta yinsa.
Allah yana gama a cikin Suratul Fatir aya ta 32, ya ce mutane ga yanda suke: thumma awrathna alkitaba alladhi nastafaina min ibadina. Allah ya ce alqur'ani da muka baka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, mun sanya waɗansu su san alqur'anin a bayanka. Akwai waɗanda suka haddace alqur'ani daga cikin bayan Allah, duk wata doka ta Allah tana kansu, sun santa, ba sai an musu wa'azi ba, sai na karanta musu ba, suna yawo ma da ita, kansu akwai ƙur'ani. Amma kuma yaya? Sai ce fa minhum zalimun li nafsi. Akwai wanda ga ƙur'ani a kansa, amma zai ajiye waɗansu umarnin ƙur'ani ya bi son zuciyarsa. Ga ƙur'ani a kansa, zai bar waɗansu dokokin Allah ya yi nasa. Ba za a rasa wannan a cikin musulmai ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Dole sai an samu masu irin wannan ɗabi'a. Duk shekara za a yi tafsirin Alƙur'ani, ko baka haddace shi a kanka ba, ka dai ji malamai sun faɗa, amma ka daina? Baka daina ba. Dole ana taɓa wannan, ana taɓa wannan. Ya ce wa minhum muqtasid, akwai wanda suke tsaka-tsaki, aikin ibada su tana da ƙarfi, laifuffukan su ma kuma yana da ƙarfi, sun fi na farkon, sun fi na farkon. Su na farkon sabon Allah su ya yawa, su kuma waɗannan na biyu suna taka tsantsan da wani sabon Allah, sabon Allah da wani yake wani ba zai iya yin sa ba, shi kuma akwai wanda yake yi nashi ya fi na wancan dama dama. To haka mutane za su zama. Sai ce wa minhum sabiqun bil khairat, akwai wanda Allah ya kare su, ba sa aikata manya-manyan sabon Allah, ba sa aikata manya-manyan sabon Allah. Allah marabuki yana cewa in tashtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir anhum ankum sayyi'atukum. Idan kuka iya daina manya-manyan sabon Allah, to shi kuma Allah zai kankare muku ƙananun. Saboda haka manyan sabon Allah guda nawa ne? Akwai littafi yana nan, Kitabul Kaba'ir, ya kawo sabon Allah guda 70 a ciki. Idan su kaɗai ne sabon Allah manya-manya, ka daina aikata su, to ƙananan Allah ya gafarta maka su. A koma a duba wannan littafi, za a ga sabon Allah guda 70 wanda malamai suka ce su ne manya-manyan sabon Allah. Ba lallai ne su zama su kenan ba. To amma wannan 70 ɗin idan ka kauce musu, to misalin Allah ya ɗauki alkawarin ƙananan sabon Allah ba zai kama ka da su ba. Sannan ya ce minhum sabiqun bil khairat, akwai waɗanda suke suna kutsawa cikin manyan-manyan ayyukan alkhairi, suna da'awa, suna taimakon marayu, suna taimakon gajiyayyu, suna taimakon addini, aikin alkhairi ba sa wasa da shi. To daga cikin mutane akwai wanda za a same su a haka, ga ibada ga kuma yawan aikin alkhairi. Allah sanya mu a cikinsu. To su kuma su ne suka fi kowa daraja daga cikin mutane. Allah ya ce wannan mutum uku musulmi ba za su gushe ba sai an samu wannan kashe uku. Waɗansu musulmai ne amma akwai sabon Allah. Waɗansu musulmai ne amma akwai takaita ibada, sun takaita sabon Allah kuma sun takaita ibada. Waɗansu kuma musulmai ne ba sa sabon Allah, manya-manyan sabon Allah duk ba sa yi, sai dai ƙanana, kuma sannan akwai yawan ibada, akwai yawan aikin alkhairi. To duniya da musulmi kashi ukun nan za a zauna, a haka za a rayu, a haka za a mutu. Ko kana cikin kashi na farko, ko kana cikin kashi na biyu, ko kana cikin kashi na uku, sai an same ka a cikin ɗaya Daga cikin guda ukun nan. Wanda haka idan aka Allah ya ce ka zama cikin na uku ɗin mafi darajan, sai ce zalika huwa al-fadlul kabir. Wannan shine falala mafi girma, ka zama baka sabon Allah, baka manya-manyan zunubai, kuma sannan kana can gaba wajen aikin alkhairi. Allah ya ce wannan babban buɗi ne daga Allah, sai wanda Allah ya taimaka. Idan Allah ya taimake ka, ka zama daga cikin wannan group ɗin, to ka samu taimakon Allah gaba ɗaya. Sai Allah madaukake ce dukkan su guda ukun ƙarshen su za su shiga gidan aljanna, jannatu arnin yarkulunaha. Dukkan su sun tafi lahira, ƙarshen ta sai sun shiga aljanna. Da shi mai sabon Allah zai shiga aljanna, shi mai takaita sabon Allah zai shiga aljanna, shi wanda baya sabon Allah shi ma zai shiga aljanna. Ta yaya? Shi ne aka ce mataki na farko shi ne Allah ya ce yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u. Akwai waɗanda Allah zai gafarta musu sabon Allah da suka yi, shi ya san irin sabon Allah da yake gafartawa. Na biyu, akwai waɗanda za a musu azaba a kabari. Allah ka tsare mu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku nemi tsari da azabar kabari. Duk sanda kai sallah kai tahiya, ka nemi tsari da abubuwa guda huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabil qabri wa min fitnatil mahaya wal mamat wa min fitnatil masih Dajjal. Abu guda biyar kenan, guda huɗu a dunkule, guda biyar a daidaiku. Cikar kai sallama in kai sallah, musamman ta farilla, kar kai sallama ba kai wannan addu'a ba, to da azaba kabari masifa ne. Akwai wanda za a musu azaba a kabari saboda irin sabon Allah da suka yi, suna nan an faɗe su. Azaban da ake mutum, laifin da yake sa a yi mutum azaba a kabari. Akwai waɗanda kuma za a tashi ran tashin alkiyama, za a musu ceto a filin tashin alkiyama. Annabawa za su yi ceto, muminai za su yi ceto a gaban Allah ran tashin alkiyama. Kaga su a wannan ceton da aka yi, a nan aka yafe musu zunubansu. Waɗancan na farko da aka musu azaba a kabari, an tashi to an yafe musu zunubansu. Akwai waɗanda kuma sai an tashi an je filin alkiyama za a yi musu ceto, annabawa da mummune za su musu ceto, an yafe musu zunubansu. Akwai kuma na uku wanda su kuma sai sun shiga gidan wuta, ba za a yafe musu ba sai sun shiga wuta. Allah ka tsare mu. A nan ne annabi sallallahu alaihi cewa ka nemi tsari da shiga wuta, kar ka yadda ka yi zunubin da zai ja maka azabar kabari kuma zai ja maka shiga wuta, ko da ta minti ɗaya ce. Wuta wuta ce, Allah ya mu da ita. Akwai wanda za a ba a yafe musu sai sun shiga wuta, ɗan ƙanƙanin lokaci sai a fito da su. Na huɗu, akwai wanda za su daɗe a wuta, labithina fiha a haƙaba, za su shekaru a gidan wuta. Gidan wuta kamar gidan yari ne. Yanzu na kai shi gidan yari sai wata 6 ko wani na kai shi sati 1, wani an yanke ma shekara 7, wani shekara 10. Ƙarshen ta dai akwai lokacin da aka sa na fitansa, ko da ya kai shekara 40 ne a gidan yari. Allah ji kama Muhammadu Buhari ya yanke wa 'yan siyasa wani shekara 100 ma ko da ya ci kuɗin ƙasa. To kaga akwai dai ƙarshen sanda za a fita, ko akwai ƙarshen sanda za a fita, amma za a daɗe a gidan wuta. Allah ya tsare.
To duk waɗannan in sun shiga wuta za su fita, illa mushrik wal kafir. Wanda baya fita gidan wuta, baya da lokacin fita, har abada ba zai fita ba. To na ɗayansu shine wanda ya mutu yana shirka. Allah ka tsare mu da shirka. Kana sallah, kana azumi, kana ibada, amma ka je kana shirka, eh, duk ibadan ba za ta yi amfani ba. Ko kafiri wanda daman bai shiga musulunci ba. In ana maganar shirka ana gargaɗin musulmi ne, in ana maganar kafurci kuma ana gargaɗin wanda ba musulmi ba. To kai musulmi ka je kana shirka, me kake nema a duniyan nan da za ka aikata zunubin da Allah baya gafartawa? Shirka ita ce zunubin, ko shine zunubin da Allah baya gafartawa. Kwaya ɗaya, duk wani zunubi da ka sani Allah na gafartawa, ko a yi mutum hukunci ya je gidan wuta ya sha azaba, da ƙarshe dai za a gafarta mishi. Saƙon shine ko ba daɗe ko ba jima, wanda ya shiga wuta daga kowane irin zunubi ne zai fita a ƙarshe shiga aljanna. Amma wane ne ba zai fita ba? Mushriki da kafiri. Wuta tasu ce, su ne ba sa fita. Allah ya kare mu da shirka. Menene shirka? Shirka shine nau'i nau'i ne. Ma'anar shirka shine a haɗa Allah da wani cikin wani abu. Malamai sun ce abu guda biyu bai da kishiya. Allah bai da kishiya, bauta ma Allah shi kaɗai ake yi. Wajen bautar Allah ba a kishi, a ce ana bauta ma wannan ana bauta ma Allah kuma ba yiwuwa. Na biyu, addinin musulunci bai da kishiya. Ba za ka yi musulunci kuma ka yi wani addini daban ba, sai dai ka ɗauki ɗaya. In ka ɗauki ɗaya, ɗayan ya rushe. In ka haɗa guda biyu sun rushe gaba ɗaya. An gano wannan? In ka ɗauki musulunci, yanzu kafirci ya rushe. Idan mutum ɗauki kafirci, musulunci ya yi mai ya rushe. Idan mutum ya haɗa guda biyu, ya ce zai yi musulunci zai kafirci, ya rasa ɗaya, duk sun watsi. Inna dina inda Allahi al-islam. Musulunci bai da kishiya. Saboda haka ba a haɗa musulunci da wani, ba a haɗa bautar Allah da wani. In za ka bauta, ka bauta ma Allah shi kaɗai, in dai kana son ka kai labari. Saboda haka na biyu shine ba a neman taimako a gurin kowa sai a gurin Allah. Kar ka nemi taimako a gurin kowa sai a gurin Allah. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga sahabbai wannan, hankalinsu ya tashi. An ce mutum na kan doki, bulalarsa za ta faɗi, amma sai dai sauko ya ɗauka, ba zai ce Alhaji miƙo mun ba, yana gani ya nemi taimako a gurin wani Allah. Sai da aka zo aka yi bayani, ka ce a'a, irin taimakon da Allah ne yake yi shi kaɗai mutum baya yi, amma irin taimakon da mutum yake iya yi, wannan ana iya neman taimako gurin mutum, ba shi ake magana ba. Duk abin da ɗan adam zai iya, za ka iya neman sa a gurin ɗan adam. Eh, gurin ɗan adam. Yanzu misalin ka zame za ka faɗi, sai ka ce riƙe wani, wani riƙe ni, riƙe ni, riƙe ni zan faɗi. Zai iya ko ba zai iya ba? Eh, to amma sai na kira wanda baya nan, za ka faɗi, ka ce Shehu, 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 yana yana ko da yana raye ba kusa da kai yake ba, zai iya. To idan kai ce Shehu, wanda baya nan ya zo ya taimake ka, wannan shirka ce. Ko yana raye, balantana kuma wanda yake kabari. Ka je ka nemi taimako a wanda yake kabari. Akwai masu yi, je makabarta a kewaye kabari ana neman taimako a gurin na kabari, shi kuma yana neman taimako a wajen ka da kake raye ka masa addu'a. Eh, ba.
Shi ke nema ba, kuma sai kuma ka koma kai ke za ka roƙe shi, ka san halin da yake ciki. Kaga wannan masifa ce. Wannan shine ma'anan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk wanda zai sallah ya tsaya ya nemi ihdinas siratal mustaqima, Allah ka shiryar da ni, ka ɗora ni hanyar da zan tafi aljanna, sai Allah ya ji me matsayinka a gurinsa. Shi sa sai ka tsaya kayi rantsuwa, ka ɗauki rantsuwa gaban Allah, ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah, ni da nake so sani aljanna ɗin nan, nake roƙon ka ɗora na a siratal mustaqim, ka ji matsayina a wajenka, ba zan bauta ma kowa ba sai kai, ba zan nemi taimakon kowa a gurin kowa ba sai kai. Sai a to ka cancanta, eh, ka cancanta. To sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirya da na farki madaidaici. Amma in baka yi wannan rantsuwar ba, baka ɗauki wannan alƙawarin ba, baka cancanci Allah ya saurare ka ba. To idan kuma ka zo ka faɗa kuma sai kuma kana warwarewa, taimakon da ake nema gurin Allah ka nema a gurin wani, to ba da gaske kike ba kenan, ba da gaske kike ba kenan. Saboda haka wannan shine abu na biyu, ba a neman taimako a gurin kowa sai a gurin Allah. Ya kamata ka san wani irin taimako ne ake nema, ba a nema a gurin kowa sai Allah. Ya kamata kowa ya zai san wannan, ba lokacin da za mu faɗa ba ne yanzu. Na uku shine ba a yin sadaka a fuskanci kowa sai Allah. Ba a yin sadaka sai ga Allah subhanahu wataala. Duk abin da za ka yi da sunan sadaka, to ya zamanto Allah ka nufa da sadakar. Idan kai sadaka ka nufi wani aljani, to ka yi shirka. Idan wani ya nuna maka wata siffar sadaka wanda ba Allah aka fuskanta ba, to ka gane kenan ba Allah ake buƙata da shi ba. Sai karan jiya ne yake min tambaya, ya ce yana fama da larurori, wani malami ba shawara a masa ya tara mutane a masa saukan karatun Alkur'ani. Kace to a musulunci ba lallai ba ne sai an sauke Qur'ani, amma shi ne zai kwantar maka da hankali, to a sauke Qur'anin. Sai na tambaye shi akwai sadaka bayan wannan? Ya ce an ce akwai sadaka. Na ce to nan ka tambaya tukuna, ka ce an gama sadakan me za a yi? An ce maka mai wake wake, to ka bari karatun Qur'anin da ba Allah yake nufa da shi ba, ko ba haka ba? In an ce a an gama karatu ka kai sadaka abin da gida ma Allah ya baka nasara, to kaga wannan kenan dama Allah ka nufa da shi. Saboda ku dinga taka tsantsan da sadakan da malamai za su dinga cewa ku je ku yi sadaka, da ku dinga yin hikiman da za ku gano wa za a yi wa sadakar, don za a iya ce ma karanta Qur'ani amma ba Allah yake nufi da shi ba. Allah ya kiyaye. Saboda haka yan uwa, ba a ba ma wani wato da sunan wani sai Allah. Ba za ka ce ba ni don mala'ika Jibrilu ba, ba za ka ce ba ni don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, sai dai ka ce ba ni don wa? Don Allah. Ba a bayarwa don kowa sai don Allah. In ka bayar don wani to ka yi shirka. Ko da mai bara na ce ba ni don Annabi, sai ka ce masa a ba ni don Allah dai ko? Ne sai eh, sai ka bashi. Shi Annabi ana bayarwa ne domin ƙaunar shi, shi sa ake yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan dama ce ta kai maka nemi Allah. Allah ba ni don Annabi, ma Allah ba ni don salatin da ya ma Annabi, amma ba don shi a karan kanshi ba. Wannan ma karatu ne mai zaman kanshi. Ba ni don ƙaunan da nake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ni don salatin da na ma Annabi, amma ba ni don Annabi, wannan shirka ce. Saboda haka abu na huɗu shine rantsuwa. Ba a yi rantsuwa da wani sai Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Yana cewa man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Ina malam Bahaushe ce maka na rantse da Allah da Annabi, shirka ce. Wai ya rantse da Allah da Annabi, da Allah ake rantsuwa. Annabin ne ya ce in ba za ka rantse da Allah shi kaɗai ba ka yi shiru, gara ma kar ka faɗa, don ka faɗa ka yi shirka. Eh, kai kuma kana ganin ƙauna shi ga Annabi ka rantse da shi, ko ba shi kake gani ba? Kai kana ganin ƙauna ce, to shirka ce. Ba a rantsuwa da Annabi, ba a bayarwa don Annabi. Wannan duk haƙƙin Allah ne. Duk wanda ya bayar don Annabi ya yi shirka, sai dai don ƙaunan Annabi. Wanda ya bayar, wanda ya rantsuwa da Annabi ko mala'ika Jibrilu ko wani annabin daban, ya yi shirka. Saboda haka tauhidi akan wannan abu guda huɗu yake. Na biyar ɗinsu na ƙarshe shine wanda bayi da matsala, mallaka. Wannan ko kafirai ba su ce ga wani kaya na wani ba sai na Allah gaba ɗaya. Duk duniya kan haka ake. Yau wanda wani zai ce sama ba ta Allah ba ce, ta wani ce, to yayi shirka. To amma Allah sa wannan ɓangaren ba wanda yake shiga wannan ɓangaren, da arni da musulmi ba mai cewa sama ta wani ne, ko ba mai cewa ƙasa ta wani ne, ba mai cewa rayuwa ta wani ne. To wannan ba damuwa, wannan ɓangaren kowa ya iya. Amma waɗancan guda hudun shine Allah yake cewa kul, ka ce, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillah. A haɗa shi da wani sai ce me? La sharika la. Waɗannan ba haɗa kowa da Allah, na Allah ne shi kaɗai. Ba a neman taimako a gurin, ba a bauta ma kowa sai Allah. Ba a neman taimako a gurin kowa sai a gurin Allah. Ba a magiya da sunan kowa sai da sunan Allah. Ba a sadaka domin kowa sai domin Allah. Ba a yi rantsuwa da kowa sai Allah. Da Allah tsare mana tauhidinmu. Assalamu alaikum. Brothers in Islam.